Alhaji Abdulmajid Danbilki Kwamanda, akwai kalamai da kai a baya a wasu hira da aka yi da kai a kafafen yada labarai da ke wannan ƙasa Najeriya, cewa idan Amerika ta ba ɗan takarar PDP Atiku Abubakar dama ya ziyarci wannan ƙasa, za ka koma ka yi masa yaƙin neman zaɓe a kyauta. To me martani da za ka mai da ko kuma me ƙarin haske da za ka yi dangane da wannan magana da kai a baya?
To wannan magana ai har yanzu ina nan ban janye ta ba.
Na'am.
Kuma ka sani ɗan takarar shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya ƙasƙantar da kansa akan ma'aikaci ne na Bukola Saraki a matsayinsa na sanar president. Mu abin da muka ce ije da kansa a matsayinsa na Atiku Abubakar ɗan takarar Najeriya ne na shugaban ƙasa, to mutane su ga idan ya shiga zai fito. Amma wannan ya shiga a cikin kariya ta rigar watan Shugaban majalisa na Bukola Saraki, don haka Amerika ba za ta iya kama shi.
shugaban majalisa.
Kuma ka sani ma'aikatar watan ƙasashen waje mai kula da ɓangaren Afirka, mai kula da ɓangaren Afirka,
Wato mai kula da ɓangaren yarjejeniya
yawwa, mai kula da ɓangaren yarjejeniya ta ƙasashen Afirka sun fito da sanarwa sun ce ba za su iya kama Atiku ba domin ya je a ƙarƙashin watan kariya ta dugulmati ta dugulmasiya na watan dangantaka da take tsakanin Amerika Da Najeriya.
na Afirka. da Najeriya.
To don haka su kansu sun fitar da wannan sanarwar cewa ba za su iya kama shi ba, amma da ya tafi tsuransa babu Bukola Saraki, ina tabbatar maka sai an kama shi. Don haka wannan magana da na yi, mutane ya kamata su san cewa ya nemi alfarma ne a wajen Bukola Saraki. Kuma yanzu Bukola Saraki bai isa ibar Bukola Saraki ita fi wani state a Amerika ba babu Bukola Saraki, domin ma'aikacin Bukola Saraki ne. Shi yasa ina son mutane su fahimta da zuwan Atiku shi shi kadai da kuma riga alfarma da shiga ta immunity a ƙarƙashin Bukola Saraki ta bambanta da wacce zai je shi da kansa, domin ya tafi akan shi fa ma'aikaci ne na Bukola Saraki. Don haka ina da wannan kariya. Shi isa kake ganin cewa hata Amerika waɗanda suke kula da ɓangaren ƙasashen Afirka akan
diplomasiyya
da diplomasiyya suka ce ba za su iya kama shi ba domin yana da kariya, ya tafi akan ma'aikacin Bukola Saraki ne. Kuma ka san akwai yarjejeniya a tsakanin Amerika da Najeriya, shi isa ba mai iya kama shi. Kuma wannan magana tana nan, sai dai idan na janye wannan magana ko kuma zan zama mai yaƙin neman zaɓensa, to ya komo ya tafi Amerika ba tare da Bukola Saraki ba.